Bago ne bago. Bago ne bago, bago ne bago, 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 ga bago nan.
Yawa kai da Allah. Salamu alaikum. Da Allah tambaya muke. Gidan mai gari.
Bago bai san damuwa bago, bago bai san takura bago.
Saboda Allah ya kamata da fa ka raka mu, amma ba damuwa. Me sunanka da Allah?
Amma da Allah gurin tambaye ka, yanzu in za ka shiga masallaci, ya kake shiga masallaci da wannan kan naka?
Ronaldinho.
Ka ta magana, ka ta magana.
To masha Allah. Barkan ku, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, lale lale.
Tun jiya ya kamata mu iso, wallahi sai yau Allah ya nufa isan mu garin nan sakamakon lalacewar mota. Ni sunana Salim, abokin tafiya na sunansa Al'amin, amma ana kiransa Bahago.
To masha Allah, sannun ku da zuwa. Shi abokin naka baya magana ne?
Shi haka yake ranka ya daɗe, bai fai magana ba. Tun da muka haɗu da shi ma a mota, so ɗaya yayi magana ya ce wa direba zai yi fitsari.
Wannan gaskiya ne, ya zo inda dole yi magana. Inda zai yi mu'amala ta yara ta koyarwa, kaga ko dole yi magana da yara. Shi yasa ma'abota hikima suka ce in ka shiga gari, kaga mutanen garin da jela, to kai ma ka nemo ɗan tsimma ka ɗaura a rigarka sai ka saje da su. Kaga ko za ka yi mu'amala da yara ƙanana wajen karantarwa, dole ka zama mai magana.
Ni sunana Al'amin kamar yadda ya ce, kuma ni na yi karatu ne a fannin kiwon lafiya. Ba wai ba na son magana. Wato ilimin da na karanta shi ya karantar da ni da duk inda na shiga nakan duba in ga lafiyar mutanen da suke wurin, ni ma in kiyaye lafiya don ban san wace irin cuta zan tarar da ita. Shi ne.
Ganin ku da na yi masu bautar ƙasa, sai na tuna lokacin da mu ma muka yi bautar ƙasa. Mun yi bautar ƙasa tun 1100.
Hattara 'yan samari.
Kai, kusan da kuke.
Nan ba gurin wasa ba ne. Mai gari baya ƙarya.
Amma ranka ya daɗe, ai gani na shekarun sun yi yawa. Shekaran da ka kira a lokacin ma ba ma fara yin bautar ƙasan ba.
Wa ya gaya ma? Ai mafarin kenan. Da za ku shigo garin nan ba ku ga tsaunuka ba?
Babu shakka.
To duk mu muka tone gun. To duk mu muka haƙe ƙasa. Muka tara wannan tsaunukan muna iban kuza. Ana fita da ita. Ku yanzu ma bautar ƙasar taku da za ku yi, za a tanadar muku ɗaki ne a ajiye ku, a kawo muku abinci ku ci. Mu kuma a daji muke bacci. Sai daga mu sai namun daji. Wata ran ma ka ga muna ta aran batta da su.
Babu shakka ku kuka bauta wa ƙasa, ranka ya daɗe, inda dama kai mu masauki ko.
Abin da nake so da kai. Saboda haka a tafi da su, a je a ba su masauki. Da an gama tuwon dawan nan a kawo musu.
To godiya muke ranka ya daɗe. Ina ta ma magana kai a ta zuba a ta zuba baka kula mutum. Wani irin abu ne wannan? Baka labarin wani kyamaraman mai suna Malam Ado?
School ake ban labarin shi.
Wai kai dan Allah dan Annabi ba ka gajiya da surutu ne?
Ai yadda ba a gajiya da cin abinci, haka ba zan gaji da surutu ba.
Da surutun nan da kake yi sani, da lokaci kake samo wa kanka kake karatu, da ya fi amfani a gare ka.
‘Yan mata, ‘yan mata, na zamto masoyin mata.
Abba, au, magana da nake ma ne kake mun waƙa?
Ina gaya miki wannan gwaiba kin taɓa sha, in kika sha ba za ki ƙara zuwa wani bishiyar gwaiba ba sai wannan.
Ai yanzu yanzu kawai mu je gurin gwaiban nan.
Ga gwaiban da nake gaya miki.
Wow, kai wallahi wannan ya burge.
Ya kika gansu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Mata, sunana Salim. Wallahi bautan kasa muka zo nan garin, kuma muna zaune sai na ga wucewar ku. Kuma na tabbatar da cewa za ku yi min amfani.
To ya na ga ɗan uwanka bai ƙaraso ba kai ka ƙaraso nan?
Ɗan uwana kuma, ai wancan ki share shi kawai, shi ina ma ya kula matan birni. To baya mata ku, amma ni da nake na san amfanin ku, na san kuma zan iya morar ku, ai na tattaki na yi gudu na biyo bayan ku.
Kai kai kai.
Shi haka rayuwarsa take?
Wallahi haka rayuwar take, amma kin ga ni Salim, ni naku ne.
Amma fa ya burge mu fa.
Wa ya burge ku?
Shi ɗin?
Kenan ni ban burge ku ba.
Da dai son samu dai da da shi kuka ƙaraso nan zai fi.
Wallahi.
Yanzu wurinta ka zo ko wurina?
Ai dukanku ni inda so samu ne, duka na san za ku yi min amfani.
Dukanmu kuma za mu amfani?
A to me a wurin?
To wani irin amfani haka?
Kwarai da gaske. Hai, ‘yan mata kenan. Kin san wani abu kuwa?
Mm.
Wallahi kauyen nan naku burge ni yake.
Allah.
Wallahi sabida kuna da kyawawan mata fa.
Allah.
Amma duk cikinsu ke kin fi su kyau.
Ba kar ka sa in fara jin kaina kamar duk na fi matan ƙauyen.
Wallahi tallahi mun zo bautan kasa, amma ya zamto kaman bautan mata ne na zo yi.
Kar ka sa in fara jin kaina man kamar duk ƙauyen nan ba wanda ta kai ni kyau.
So nake na gaya miki wata magana, ba kowa ta cikin ɗakin nan.
Ba mai ji ai.
Kin san mu akwai sirri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki sa baki.
Ba kai ka tambaye ni ƙofar gidan inda gidan mai gari ba?
Eh.
Na nuna muku?
A'a wallahi bautan kasa muka zo yi nan.
To me yasa ba za ku tsaya inda aka ajiye ku ba? Kun zo kuna neman mana mata a gari.
Ki sa baki dan Allah.
To ni me zan ce musu?
Inna lillahi.
Taro min shi, taro min shi. Taro min shi.
Ya kai ne? Lafiya? Sata yayi ne? Ko kuma ya je ya kashe wani ne? Ko kuma ya je ya kwartanci ne?
Eh, ba wani bautan ƙasa da yake yi. Yarinyar da aka mana baiko da ita, na gansu tare da ita, wacce zan aura?
Ku yaƙuri. Dan Allah abin da yake so ku yaƙuri. Ku gane cewa ina ce garin nan akwai mai gari. Ko? Idan mutum ya yi laifi, mutum bai ɗaukan hukunci a hannunsa. Ko? Yanzu wannan abin da ka ɗauko kake so in ka buga mishi ka je ka kashe shi fa, ya za ka yi? Za ka iya kare kanka? Ba za ku iya kare kanku ba. To dan Allah ku yi haƙuri. Na san ya yi laifi. Na sani ya yi laifi. Ina so ku ga mutunci na. To
Amma ka ci darajar shi, kai ka gode mashi, da za mu ma dandake a garin nan.
ku yi haƙuri. To ku yi haƙuri. Kun ji ko? Da Allah ku yi haƙuri. Kun ji ko? Kun ji? Kaga abin da nake gaya ma ko? Yawon iskancin kaga abin da ya je ya jawo maka. Wannan ma kwartanci ne. Ya za a yi amma mutum baiko za a ɗaura mishi aure da yarinya, ka je kana so ka lalata mishi yarinya. Tunda kai ka san ba auren sa za ka yi ba.
To dan Allah kai abokina sai ka ce su kai kara na gaban mai gari.
Shi yafi sauƙi. Yanzu idan ba wurin mai gari suka kai ka ƙara ba, idan wannan ɗan ƙauye ne, wallahi da sun sheme ka. In baka mutu ba, ka ga yadda muka to, wallahi sai dai ka koma bara. Kamar magana wai ka je ka yi service, ba wanda zai je ɗauke ka a gurgu ko makaho.
Kuma fa haka ne, kana da gaskiya.
Ko yanzu ka sani ko? Kwartancin banza da wofi kawai. Kullum a dinga gaya ma magana baka ji.
Ranka Allah ya ƙara mata ba.
Allah ya ƙara martaba. Allah ya huci zuciyanka.
Allah ya huci zuciyanka. To dalilin da ya sa na ce a kira ku, ɗaliban makaranta ne suka zo nan suka kawo ƙarar ka, musamman ma kai. In suka gaida kai ma sai ka ɗauke kai baka amsa.
Wannan shine dalilin da yasa na ce a kira ku don in tabbatar da abin da suka zo suka faɗa. Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri. Insha Allahu hakan ba zai sake faruwa.
Wato ma gaskiya ne kenan.
Gaskiya ne abin da zai faɗa. Na gaya ma kaga arewa mata. Yaushe kake kula su da
Kai kai kai! Mai gari na maka magana har kana da bakin kamar da masa murtani.
Bashi.
Za ka nuna mana boko a gaban mai gari ne? Ko sarauniyar Ingila Queen Elizabeth kenan ta yi na ta bari. Bare kai dan boko.
Baka kula mata? Wannan har hujja ce ma da zaka kafa da ita baka kula mata.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba akan hakan suka kawo karar ba? Saboda in sun gaida kai baka kula su. To bari na gaya muku, mu fa a wannan garin ba a mana haka fa. Yawwa, an kawo ka ka karantar ne to ka musu tarbiyya yadda ta dace. Ba ka koya musu tarbiyyar da in an gaida su ma su ɗauke kai ka kula wani ba. A'a, malami an san shi da nutsuwa, in ɗalibi ya gaida shi, sannu malam ina kwana, lafiya lafiya lafiya, Allah ya muku albarka. Haka aka san malami, ba yayi fuska ba ana ina kwana malam ya tsatsa da ido yayi gaba. Shi ga mu.
Allah ya taimaki mai gari.
Abokina, ina gaya maka riƙa ɗan kula mata. Ba wai kula su makaryaci ne ba shi kawai. Kana da kyau. Ranka ya daɗe, insha Allahu na yi alkawari za a gyara. Komai zai daidaito. Mata kuma za a ci gaba da kula su yanzu. Saboda mata su ne mu. Eh, mu mutanen su ne kuma ba za mu ba su kunya ba da yardan Allah.
To yayi, kan na ƙara ci, kar kuma a zo mun da wannan matsalar.
Fita a fada.
Tashi!
Maza ku fita a fada. Maza ku fita.
Ga bago nan bago, shi bai kula mata bago, shi kan bai kula mata bago. Bago ne, eh bago ne, bago bai san damuwa bago, bago bai san takura bago.
Wato dalilin da yasa na ce a kira mun kai mu haɗu a nan, saboda ina so in ma wasu 'yan tambayoyi akan wannan abokin aikin naka. Salim kake ko? Ƙwarai Salim sai. Wai meye dalilin da yasa shi baya son mu'amala da mata?
Wallahi ranka ya daɗe, ban san shi ba. Asali ma garinmu ba garin shi ba. Kawai makaranta ce. Ka san idan lokacin da mutum ya gama karatu, to za a tafi bautan ƙasa. To bautan ƙasan nan sai an fidda sunaye. To a fitan suna, suna na ya fito zuwa nan ƙaramar hukumar. Shi ma to ashe sunansa ya fito a nan ƙaramar hukumar zai yi aiki. Bautar ƙasarsa. To sai muka haɗu a mota. To daga haɗuwar mu a mota sai ya ce shi ma nan aka tura shi, da muka zo nan sai sunan mu ya sake fitowa zuwa ƙauyen nan.
Ah, kai. Gyara harshen ka. Kaga garin yayi kama da ƙauye?
Eh, a ranka ya daɗe, zuwa gari. To ka ji sanadiyar haɗuwata da shi, amma ni na yi da na sanin ma haɗuwa da shi, saboda ni ba na iya rayuwa ba mata.
Ka ji batu kenan.
Ma da mace aka haɗa mu zuwa nan garin, da na fi kowa jin daɗi.
Amma yaushe gari yake ci gaba ba mace? Wani irin mutum ne wannan?
Ai akwai ayar tambaya.
Kuma shi baya kula maza?
Wallahi baya kula maza.
Ba za ka gane abin da nake nufi ba.